An gane ko? Abin da Allah ya faɗa cikin Buruj, dan aya ta Buruj ko? Shine Lawhul Mahfuz. Fi lauhin mahfuzin shine kitabin maknun. Littafi maknun tsararre wanda aka tsare shi. Sannan sai ya ce la yamassu ayyul ismaini huna. Kitabul maknun au kitabul Qur'an. To wasu malamai suka ce yana koma kan Qur'ani, wasu kuma suka ce a yana koma kan kitab. To akwai wata ƙa'ida wa kuma ƙa'ida ce karɓaɓɓiya cewa audatu damiri ila aqrabil musamma aula, a mayar da wannan pronoun ɗin nan damiri ya koma kan sunan da aka ambata kusa da shi, shi ya fi a kan ka tura shi nesa can inda wani suna da ke sama ka tsallake waɗannan sunan. To da wani dalili za ka ce wannan damirin zai koma can sama bai koma kusa da wanda aka ambace su kusa da shi ba? Tunda a cewa shi ƙur'ani yana nan a cikin wannan littafin yake, to shi wannan littafi ne ba mai iya kusantan wajen. Sai ya ce illal mutahharuna, ga nan kuma wannan sifar manil mutahharun, domin duk ƙira'at gaba ɗaya babu ƙira'at ta zo mudahhi duka cikin ƙira'at, hatta shawaz, hatta ƙira'atu shadda sun zo da mudahharun. So mudahharun kuma ismu maf'ul ne, ismu maf'ul. Na'am? Ah, kuskure ne. Ka gani ina ta karanta kuma ba ƙwarai kuwa. Akan ha'un ne wannan. An gane ko? Mudahharun. To kaga mudahharuna sifa ce kuma ismu maf'ul ne. Su waye mudahharun? Waɗanda aka tsarkake su. Waye Allah ya tsarkake? Wayanda ba su da laifi. Kaga mala'iku ne. Shi yasa wasu malamai suka ce yana nufin mala'iku ne, su ne suke iya kusa da can inda Lauhul Mahfuz yake, amma ba mai iya zuwa ya taba wajen in ba mala'ikun ba, don su ne aka tsarkake su. To su kuma waɗancan suka ce a ai ana nufin ba mai taba Qur'ani sai musulmi. Ba haka ba ne, musulmi ne ba, ai musulmi ba ma musulmi ma duk suna taba shi. Domin ka ce la yamassuhu, la ɗin nan kaga nafiya ce, kaman Allah yana cewa ba mai tabawa. To kuma a filwaƙe hatta arna duk suna ta taba shi. Kuma a wata ruwaya annabi ya ce la yusafaru ila baladil adu bi kitabillahi subhanahu wata'ala. Kada a ɗauki littafin Allah a tafi da shi ƙasar abokan gaba, Qur'ani da sauransu. To dai nan ne mahallul khilaf ɗin nasu. Wannan dai bai fito ba kai tsaye a ce ana nufin Qur'ani, don dalilin bai karɓu ba sosai. Kamar yadda malaman suka yi dogon maganganu, doguwar magana, sun yi doguwar tattaunawa mai tsawo akan matsalar. Amma dai daga ƙarshe sun tabbata cewa gaskiya ba zai zama dalili ƙarara ya zama shi ɗin ake nufi cewa ƙur'ani ne ake magana ba, kada a taɓa shi ba. An gane ko? To a nan sai yake cewa wa alaikum assalam. To shine la yamassuhu illa almutahharuna ko? Yace walamma fil kitabil ladhi katabahu rasulullah, ay walima, ba lamma ba, walima kasra ne a jikin lamun din, sai fataha a jikin mimun. Lima saboda shine da Hausa. An gane ko? Walima kuma saboda fil kitabin ladhi katabahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin nan da manzon Allah ya rubuta takarda. Alkitaba nan ba yana nufin babban littafi ba, takarda ta wasiƙa Da manzon Allah ya rubuta li Amri bin Hazmin, ga wannan sahabin da ake cewa Amri bin Hazm radiyallahu ta'ala, annabi ya rubuta takarda aika mishi a inda yake zaune, aka sa shi yana shugabanci. Sai aka ce da shi a cikin takardar, ya ce la yamassul mushafa illa ɗahirun. To kaji nan kuma wannan hadisin da ya zo, la yamassul mushafa illa ɗahirun, kada ya taɓa littafin ƙur'ani, kar wani ya taɓa littafin ƙur'ani illa ɗahirun, sai wanda yake da tsarki, sai wanda yake da tsarki. A nan ma sai malamai suka yi ta tattaunawa shi ma, ka zama malamai suka samu fage, suka yi ta tattaunawa cewa ɗahir ɗin nan da ya ce kada mutum ya taɓa ƙur'ani sai mai tsarki, sai wanda yake cikin tsarki, ya suka ce ɗahir ɗin nan ai ismun ne mushtarak, ismun mushtarak. Akwai wani abu nan ka'ida da suke cewa ismun mushtarak ay yashtariku fi ma'anin kathira akthar min ma'anin min ma'anan wahid, yana iya ɗaukan ma'anoni sama da ɗaya. Yanzu kaman kagan ka ce ƙuru, in ka ce kaman ƙuru'i, ƙuru yana ɗaukan ma'ana sama da ɗaya. Ƙuru yana zuwa bi ma'anar hait, ƙuru yana zuwa bi ma'anar ɗuhur, amma kuma ana fahimtar wanne ake nufi according to sentence ɗin da kalmar ta shigo. An gane ko? To a wannan kalmar ta ɗahir sai suke cewa ɗahirun ismun ne mushtarakun, suna ne da yake da tarayya ta ma'anoni, wato yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Suka ce yana ɗaukan ma'anar at-tuhur bi ma'ana al-mutawaddi, wanda yayi alwala ana ce masa ɗahir. Al-mu'min, mumini ma kansa ko bai alwala ba ana ce masa ɗahir, domin hadisin can da suke kawa cewa innal mu'mina la yanjusu, shi mumini baya najastuwa, hayyan wa mayyitan, baya najastuwa, ba najasa ba ne shi, shi ɗahiri ne li duhuri qalbihi bi imanihi bi rabbihi. Sai suka ce haka shi ma a ɗahir yutlaqu alal mu'min, ana sakin kalman ga mumini, ana nufin mumini. Sannan a ɗahir ana nufin wanda ya yi tsarki daga wato hadathul akbar, shine babban tsarki, kamar wankan janaba, kamar wankan haila, wankan biki, dukansu ana cewa wanda ya yi wannan wankan ɗahir. To sai suka ce to wanne ne ayyun min hadhihi al-ma'ani yasduqu alaihi lafzu ɗahir, wanne cikin waɗannan ma'anonin lafazin at-tahir zai gaskatu akan wanne ake nufi? To haka wasu haka suka faɗa, wasu malaman suka ce mumini ake nufi, cewa kada mutum ya taɓa littafin Alkur'ani sai mumini. In ka kalla kuma wannan zai ga ai ya dace hakan. Wasu ma suka ce a an kar wani ya taɓa littafin nan ko mumini ne shi sai ya yi alwala. Sai wasu suka ce a kware ko ai haka ne kuwa, ai akwai girmama ga Qur'ani, in dai mutum ya alwala sannan ya taɓa Qur'ani, ai ya girmama Qur'ani kenan ko? Haka ya wanka daga janaba ko ya wanka daga, ko ta yi wanka daga jinin haila da sauransu. To nan ma suka yi ta tattaunawa. Kamar Malam Albani rahmatullahi ta'ala alai a cikin littafinsa Tamamul Minna, da kuma can ka koma Irwaul Ghalil da sauran littafan da ya rubuta, kuma ya yi wannan maganar ma ina jin a cikin Athamarul Mustatab fi fiqhil kitab fi fiqhis sunnati wal kitab, sunan littafi ne ya yi rubuta shi, littafin fiqihu ne amma juz'i biyu yayi kawai sai Allah ya masa rasuwa. Kuma duk juz'i biyun nan fa manya manya ne, juz'i biyu ya tsaya ne akan sallah, da ya ɗauko daga tsarki zuwa sallah shikenan. Wa alaikum salam. To kaga shine suka yi ta saɓan nan, amma dai malamai sun kai a ƙarshen hukunci kafin ka ɗauki Ƙur'ani ya zamo kana da alwala, wannan akwai daraja, akwai falala a cikin wannan, amma baya hana cewa don baka yi alwala ba a hana ka ɗaukan Alƙur'ani ba. Ina fata an fahimta. Wa huwa yushbihu almutawatir, ya ce wannan hadisin yayi kama da mutawatir. Za mu zo mu yi magana akan meye mutawatir. Litalaqqil nas lahu bil qabul, saboda mutane, yana nufin malamai, annas huna ulama, saboda karɓar malamai sun karɓe shi, sun saboda karbuwa da hadisin yake da shi a wurin malamai, shi yasa suka bashi hukuncin mutawatir. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabul a'immatil arba'a annahu la yamassul mushaf Illa tahirun. Na zo kan gaba ne, afwan, cewa abinda dai Shekul Islam ya faɗa, Ibnu Taimiyya, Allah ya ji kansa rahama, ya ce mazhaban malamai al'arba'a guda huɗu, yana nufin Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, su ne yake nufi da arba'a. An gane ko? Suna ganin cewa annahu la yamassul mushaf illa tahirun, ba mai kada mutum ya taba Qur'ani sai mai tsarki. Kuma tsarkin suna nufin alwala, yawancinsu suna nufin alwala. Za mu zo mu ɗan ƙara haske kaɗan magana ta ƙarshe. Wa ma qira'atul ha'idi lil qur'ani min ghairi masil mushaf, amma karatun qur'ani ga mace mai al'ada ba tare da ta taɓa qur'anin da hannunta ba, fa hiya mahallu khilafin bainal ahli ilmi, tsakanin malamai akwai saɓani. Wal ahwat, abin da yafi kewayewa don ka fita daga saɓani shine ahwat, annaha la taqra al qur'an illa inda darura, kar ta karatun qur'ani sai a halin lalura, kama idza khashiyat nisyanuhu, wallahu alam, kama idan ta manta, ta ji tsoron manta ko haddar da ta yi, ta yi hadda ko ta yi kaza, tana gudun kar ta manta, to ta ɗauko ta karanta ɗin, wannan lalura ce, ba komai, ko da tana cikin al'ada ɗin kenan.